Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu muku magana akan yadda za ki haɗa mai da za ki haɗa wanda za ki shafawa a nononki, wanda take so nonon su ya girma ya tashi ko kuma ya ciko sosai ko kuma dai kar ya zube, kar ya lalace. To duk ga wannan damar za ku iya amfani da ita da wannan fennel seeds ɗin. Kun gan shi nan, fennel seeds, kun gan shi, fennel seeds. Wannan shine fennel seeds. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za ki sarrafa shi wajen gyaran nono cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kin gan shi? Kin gan shi? Kin ga kalan shi, amma shi yana zuwa kore shar ne kamar yadda kika gan shi a wannan bidiyon. Kore shar yake zuwa fennel seed. To ga wata hulba can ta shigo. Fennel seed kore shar yake zuwa. Kun ga wannan hulba ce. Wannan ita kuma hulba ce. Fennel seed kore shar yake zuwa. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Yawwa, wannan shine irin garin da nake gaya miki za mu haɗa miki, wanda yake ƙara ni'ima ɗin da sha'awa. Shine gashi nan, yana da ɗan wahala haɗawa ne amma kuma yana da ƙarfi. Gashi nan an haɗa miki shi da yawa wanda za ku jima kuna amfani da shi. Wannan za ki iya sanwa mutum biyar ma su yi amfani da shi, tunda cokali ɗaya ake shan shi da madara ko nono. Shine. To yanzu ga wannan garin, sai wani kuma daga ciki. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan fennel seeds, wato shammar da Hausa, da Turanci ne ake ce mar fennel seeds, da Hausa kuma ake cewa shammar. Yana da fa'idoji daban-daban a jiki. Mun yi magana akan yadda za a sha shi a rage ƙiba, mun yi magana akan yadda za a sha shi a rage tumbi, mun yi magana akan yadda za a sha shi a clearing ɗin sanyi, mun yi magana akan yadda za a sha shi ga masu matsalar fibroid, su ma su clearing ɗin shi ya motse cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba da yardar Allah. To insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗi yadda za a sarrafa shi wannan fennel seed ɗin domin a haɗa mai na gyaran nono. Mai na gyaran nono. Ki kaddara wannan kwalbar da kike gani, kin cika ta da man zaitun ko man kwakwa, ɗayan daga cikinsu, man zaitun ko man kwakwa mai kyau. Ki ce ki kaddara kin cika wannan da wannan. Kin ga dai yadda kwalbar take, kwalba ce irin ta magani. To ki kaddara kin cika ta da man zaitun ko man kwakwa. Idan kika cika ta da man zaitun ko man kwakwa, to wannan a ce kuma ita ce fennel seed ɗinki, wato 'ya'yan shammar ɗinki. Su kuma za ki iya samun kamar cokali 2. Idan kika samu cokali 2 ko cokali 2 da rabi, babban cokali kawai cokali 2. In kika cika babban cokali 2, sai ki samu man nan, sai ki zuba 'ya'yan shammar ɗinki a cikin man. In kika zuba 'ya'yan shammar ɗinki a cikin man, kika zuba su, to shikenan, sai ki rufe kwalbarki, sai ki samu ɗaki ki ajiye. In kika samu ɗaki kika ajiye kwalbanki, washe gari, misali idan yau kika yi, washe gari in kika tashi sai ki ɗauko wannan kwalbar ki jijjiga ta, ki jijjiga ta, sai ki maida ki ajiye. Wani washe garin kika tashi sai ki ƙara ɗauko wannan kwalbar ki jijjiga ta, ki jijjiga ta, ki maida ki ajiye. Wani washe garin kika tashi sai ki ƙara ɗauko wannan kwalbar ki jijjiga ta, ki jijjiga ta, ki ajiye. Ana so ki yi wannan na tsawon sati 2. Idan kika yi wannan na tsawon sati 2 kina jijjigawa kina ajiyewa, to man ki wannan sinadaran da suke cikin wannan seed ɗin da ke gani za su dawo cikin wannan man. Idan suka dawo cikin man saboda cokali biyun da kika zuba, to a haka zaki iya bashi wata 1, zaki iya bashi wata 2 ma, duk zai ƙara ƙarfi ne, ya ƙara kyau sosai. To don in zaki ɗauko ma ki iya ganin man ya zama kore, to zaki iya tacewa kuma zaki iya barin seeds ɗinki a ciki, za kuma ki iya tacewa. Idan kika yi haka, to sai ki bar shi. Shine za kina ɗauka kina shafawa a nononki, kina shafawa a nononki. Amma me, idan misali nan ne, nan muƙaddara nan shine nonon mace, to a ce nan kan ne, to ba a so a shafa a kan saboda yana da ƙofa inda ake shayarwa nono ya fito. To gefe gefen nan za ta bi ta shafa zuwa sauran gefe gefen za ta bi ta shashafa. In kika shashafa, ya zamana shine man shafawanki da safe ko idan kika yi wanka ko kuma idan za ki kwanta bacci.
In dai kina shafawa, ko da sau ɗaya kike shafawa a rana, amma dai aƙalla ana so ki kamar minti 3 kina shafawa. To in dai kina shafawa, to da yardan Allah za ki ga nononki yana cikowa, wannan tissues ɗin in ma sun lalace ne, in ma me suka yi, za ki ga suna dawowa hayyacinsu, suna dawowa, suna dawowa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyon ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.